Na'am.
Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya yi zazzafan karatu zuwa ga Dr.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola kan WhatsApp.
Sarki zaki, barka da wuni.
Idris Dutsen Tanshi game da rashin ladabi da ya nuna ga janabin Annabi sallallahu alaihi
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Umar daga nan Abuja.
wasallama a lokacin da yake huɗubarsa ta Juma'a, tare da taliki a kan karatun da shi Sheikh Abul
Okay, masha Allah, Malam Umar.
Ina ma barka da wannan lokaci tare da baƙonka.
Fathi Sani Attijani ya yi game da kafirta Sheikh Usman Nuhu Sharubutu da wasu malaman Izala suka yi, yayin da wasu malaman Izala
Masha Allah, muna ji, muna amsa.
Da Allah ni ina son Malam Abul Fatih da Allah ya faɗa min shi a wani matsayi ne a mai ya ɗauki shi Saiful Islam Ibn Taymiyyah.
suke tsokaci a kan wannan karatu da ya yi. Ku kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncinmu TV don jin wannan karatu. A yi sauraro lafiya.
Sarki zaki, ina son mutane mu dan fahimta.
Eh, kaga kola, wanga magana da kai ga zai iya jawo wani abu da bai dace ba. Mu tsaya kan karatu, kan abin da malam ya faɗa.
To afuwan da afuwan da Allah, afuwan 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 da Allah,
Eh, domin ka ce kai da kanka ka san malam faɗa, shi kuma ka ce kuma ya gaya maka matsayin da ya doki, ka san ka zaka jawo wani magana ne. Dan Allah mu tashi kan wannan.
afuwan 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 sarki zaki.
Eh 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 eh
Sarki zaki, ina so mu fahimci wani abu.
Eh.
Ko duk yanda kake husuma da mutum, ya kamata fage na adalci, ya kamata a yi wa mutum adalci.
Na.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kan munan mun je makaranta, sannan tun primary school har secondary school har zuwa tertiary institution a
Na. Mm.
Sarki zaki, ba duk abin da akwai malaman da da dama, ko kai kanka sarki zaki da shi kanshi Malam Abul Fati, ko da malaman boko ne ko na Islama, akwai malamin da jininka bai haɗu, za ka iya faɗin kowace magana a kan shi saboda haushin shi da kake ji ka shi ya faɗa.
Alhamdulillah.
Ya kamata sarki zaki mu yi magana akan abin da shi Saiful Islam ya rubuta da kanshi ko ya ce da kanshi. Sarki zaki, kada in ja magana da tsawo, akwai wani mutum wanda ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne. Lokacin suna zuwa gaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum sai sun je gaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya je ya gaida Abubakar, ya gaida Umar, ya yi wa Abubakar sallama, ya yi wa Umar sallama, ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sallama.
Yanzu wannan maganan out of topic ne ai kake yi, dan uwa.
Afuwan da Allah.
Tsaya ka ji. Tsaya, a'a, tsaya, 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 barin dawo da kai seti, saurare ni ka ji. Kana ji na dan uwa, Allah ya saka ma da
Sarki zaki.
Kola, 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 tsaya.
alheri. Ka fara magana mai kyau. Ka fara magana mai kyau amma kuma ka sauka a layi.
Mu ji ma.
Abinda ni nake so, maganar da ka faɗa gaskiya ne, cewan me? Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ya zamana cewan tsakaninka da mutum dan akwai wani gaba ya hana kai masa adalci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi adalci, adalci shi yafi kusa da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu shakka, kamar yadda sarki zaki ya gaya maka, in zan faɗa maka matsayina akan Ibn Taymiyyah ba za ka ji daɗin sa ba. Ba za ka ji daɗin sa ba, amma mu bar wannan magana.
Eh, shi. Eh. Eh.
Abinda ni nake so in nuna maka kola abu guda ɗaya, ina daɗa jaddada wa 'yan uwa su fahimta. Ba na zauna a nan dan in ce kawai na taƙaita kaina a littattafan Ibn Taymiyyah ba, ballanta naka ce min in kawo daga littafin Ibn Taymiyyah. A'a, makarantar Ibn Taymiyyah, makarantar Ibn Taymiyyah na shiga.
Yes, yeah. Na'am.
Ma'ana makarantansa zan iya ɗebowa daga gare shi, zan ɗebo daga almajiransa, daga littattafan almajiransa. To abin da ya kamata mutane su lura shine, ko da ban ce Ibn Taymiyyah ba, na faɗi waɗancan, girman waɗancan da na kawo daidai yake da girman Ibn Taymiyyah a gurinka. To abin da zaka lura shine menene hukuncin maganar da suka faɗa. Shine mu magana kawai da muke yi fa guda ɗaya. Abin da ni nake so in su fahimce ni. Ko da ka fahimce ni?
Sarki zaki, ya katse ni daga tambayar da na so in yi mai.
Na'am. To.
A'a, to ai ka sauka daga topic. Yanzu ni abin da na yi ka ji, abin da nake so ka yi tambaya a kai. Na yi magana akan cewa maganar da muke, wasu daga cikin wahabiyya sun fito sun dira akan maganan Chief Imam, cewan Chief Imam ya ce na muku lamanin jin daɗin duniya da lahira. Suka ce wannan mukamin Allah ne. Ka fahimta? Sai muka kawo ga malamai daga cikin littattafan wahabiyya suna iya rubuta su ce sun ba wa da aljanna. Ga Ibn Taymiyyah an faɗa a kansa cewa yana iya kyautan aljanna, yana iya cire ɗan wuta ya dawo da shi aljanna. Akan wannan zaka yi magana.
Akai za ka yi magana, ba ka tafi can ka ce wani mutum ya ce akan Shehu Ibrahim ba. Maganar Shehu Ibrahim muke, maganar da muke, maganar da muka kawo a littattafan nan su za ka yi magana daga farko tukunna. Meye hukuncin wannan Ibn al-Qayyim da ya ce in sun ga Ibn Taymiyyah Allah sai ya buɗe musu aljanna, su ga aljanna, a buɗe musu kofofin aljanna, su ji ƙanshin aljanna, su ji iskan aljanna? Wannan magana ita muke, ita za ka tsaya a kai kafin ka je wani abu. Hukunta waɗannan malaman da suka faɗi wannan, sannan ka yi gaba.
To Allah ka yi haƙuri, zai yi tambaya, zan zo gurin idan ka yi haƙuri.
A'a, daga gurin zaka fara kafin ka je ko ina, daga gurin zaka fara. Nan ne mafari, ba inda zaka motsa, nan zaka tsaya. A nan na yi magana, ba za ka ɗaga ni daga kan topic ba, yanda na yi magana a nan zaka tsaya wallahi.
Kola, ina zabar. To yanzu malam ka kare.
To sarki zaki, abinda nake so ka gane, akwai karatun da malami zai zauna ya yi ma, kana jin shauƙin abun, kana ganin abun kamar a fili, saboda fahimta da kwantar da hankalinka da kai na fahimtar wannan karatun.
To muna jika kola. Eh.
Sarki zaki, duk musulmi idan aka zauna ana ta bashi roman aljanna, zai dinga jin daɗi a ran shi, yana hararo, yana ji kaman wannan abin da ake faɗa mai a zahiri ne.
Kola, anan fa ba batun kaman ake yi ba fa.
Ni wannan magana ta Ibn Qayyim,
Malam ne batun Na'am.
sarki zaki, sarki zaki,
Na'am. Na'am.
ni a fahimtar ne wannan magana ta Ibn Qayyim kenan.
Eh. A abin da yasa kola ya kuri tsaya tsaya. Malam da ke karatu maganar Chief Imam bai ce kaman ba. Haka kuma da yake karantuwa kuma maganar Ibn Qayyim bai ce kaman ba. Malam yana batun zahiri yake yi. Amma kai kana batun kaman.
Sarki zaki,
Now kola.
mu yi magana akan magana da hankali zai iya ɗauka.
Very good. Very good.
Hankali da ke ɗauka. Kai ka san ko ya
Eh.
ce haka nan din, ba a samu wanda ya kira ya tambaye shi shin a zahiran kake ganin aljanna ko kana ji ne a jikinka? Da ni da kai da shi Malam Abdul Fatih babu wanda zai ba da wannan ansa.
Okay. Okay.
Ibn al-Qayyim.
A shi ya bayar, shi ya bayar da kansa ya bayar. Ni ba ni zan bayar ba, shi ya bayar. Ya ce Allah ya nuna mai aljanna, fa subhanallazi ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi. Sannan kuma Allah ya sa su suna iya gani, ya wa fataha lahum abwabaha. Allah ya buɗe musu ƙofofin aljanna. Sannan ya kwaro musu iskan aljanna, suna jin iskan aljanna, suna jin ƙanshin aljanna. Duka wannan a tunani ne?
Ka samu tambayar shi a zahiri ko a mafarki?
To shi bai ce a mafarki ba, kai me yasa zaka ƙara mai? Shi bai ce ba, kai me yasa zaka ƙara?
Ai ko bai ce a mafarki ba, kana ji ko? Da ni da kai duk ba wanda zai
Eh.
To yanzu ni ma idan na ce Chief Imam yana nufin a mafarki ne daɗin aljanna ne, haka yayi?
iya. Sarki zaki, ni ya ki bari in yi mai tambayar da nake so in yi mai.
Now. Ah.
To ai tambayar ka sai dai ka yi ta akan topic. In out of topic ne ba zan barka ba. Sai dai ka yi ta akan topic.
Eh, kola, kola, ka dawo kan topic.
Ai kana ji sarki zaki, sarki zaki, sarki zaki, akwai tambayar da za ka iya wa mutum kafin ka yi mai ita, za ka iya buga a daidai.
Dawo kan topic. Dawo kan topic kola. Dawo kan topic. Now. Eh. Okay. Okay. To yanzu okay, amma to muje, amma misali ka kai fita kan topic muje.
Sarki zaki, a misalin ai tunda ana magana ce, kana ji sarki zaki, sarki zaki, tunda ana magana, sarki zaki, tunda ana magana ne akan ɗalibi da malami, magana za ta tafi akan topic, ana magana akan ɗalibi da malami.
Eh, muje, nace muje kai fita, ba mu hana ka ba. Eh, nace muje amma kai fita kan topic. Bismillah. Kola. Bismillah. Kola, kola, bismillah, bismillah.
Da Allah kuma ina so ka yi min alfarma sarki zaki, ka yi min alfarma sarki zaki.
Kola, kana bismillah.
Sarki zaki, tsaya ka ji. Bismillah, amma akan topic. Wallahi in ya sauka akan topic sai na dawo da shi.
Eh, bismillah amma kan topic. Muje.
Akan topic za ta zo tambayar, tunda ana ne magana ne akan ɗalibi da malami. Sarki zaki, lokacin da shi wannan bawan Allah ke bayani,
Babu wani batun, ban yi batun bawan Allah ba, baka isa ka kawo ba. Wallahi akan Ibn al-Qayyim da su Ibn Kasir da su Azzabi zaka tsaya. Ba inda zaka je.
Wallahi wallahi kana gujewa wannan tambayar ce kawai, saboda
Eh, na gudu, na gudu din, amma sai ka tsaya akan topic, tunda tambayar ka out of topic ne, na gudu mata, ba ruwa na da ita. Akan Ibn al-Qayyim zaka tsaya. Akan Ibn al-Qayyim ba yanda zaka je. Meye matsayin maganar Ibn al-Qayyim suna ganin aljanna? Meye matsayin cewa Ibn Taymiyyah yana cire yan wuta ya dawo da su aljanna?
Tambayar da za a yi mai za ta iya kure shi ne, shi yasa ya ki bari a yi mai wannan tambayar tunda sarki
Eh, shine ka tambaya akan topic, tambaya akan topic. Ai ni ba wai biya baya mun wayo. Ko Ibn Taymiyyah ya dawo bai isa ya mun wayo ba, ballantana kai dan wannan dan bana bakwai.
Ko Ibn Taymiyyah Allah ba zai mun wayo ba, ba a sauke ni a topic ni, sai ka tsaya a topic. Meye matsayin Ibn Taymiyyah yana cire mutane daga wuta ya kawo su aljanna? Meye matsayin wannan magana? Kawai kai jawabi.
Mala Abul Fati, kai haƙuri don Allah. Kai haƙuri Imam.
Wallahi sai ka mun bayanin Ibn Taymiyyah yana cire yan wuta ya tsamo su ya dawo da su aljanna. Wallahi sai ka yi bayani, ba inda zaka je wallahi. Ba, ni ba a sauke na kan topic. Ka gama zagaye dan waken zagayen ka, zaka dawo ka same ni ina tsaye kaman alif, ba na sauka a topic. Sai ka yi bayani. Wallahi sai ka yi bayani.
Dan wuta daga wuta ya mayar da shi aljanna ba.
Okay.
Wai me kace?
Ya cire
Wai Ibn Taymiyyah ba zai iya cire dan wuta ya kawo shi aljanna ba, ba zai iya ba.
To wanda suka faɗa Ibn Abdul Hadi da ya kawo, gashi na karanta a cikin Al-Uqudud Durriya.
Ibn
Me matsayin wannan magana?
Hadi, Sarki Zaki, Ibn al-Abdul Hadi ɗalibin Ibn Taymiyyah ne.
Okay.
Eh to.
Na faɗa daga farko cewa malami akwai ɗalibai da yawa suna faɗan maganganun da ba tare daga malaman suka faɗi su ba. Shi yasa na so ya bari yi mai wannan tambayar, shi ya ƙara tabbatar da wannan magana da ne haka take. Inda ya haƙura ne mai wannan tambayar da.
To na haƙura sarki zaki. Wannan shine na farko da zai sauke ni akan topic. Saboda na ga ya takura, amma daga ƙarshe zan bashi yayi magana. Amma zai ansa min hukuncin Ibn al-Qayyim, Ibn Abdul Hadi, Az-Zahabi, Ibn Kasir. Waɗannan hudun zai mun magana akan su insha Allah. Yanzu meye maganan kan yi? Kai ne na farko, kai ne na ƙarshe, ba mai ƙara sauƙana daga topic.
Okay. Eh.
Sarki Zaki, wannan mutumin yana faɗan cewa suna zuwa gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da Shehu Ibrahim.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan suka zo zai wa Annabi Muhammad sallama, ya yi wa Abubakar sallama, ya yi wa Umar sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayi wa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a ɗan ƙara su girma da Allah.
Afuwan, afuwan, astaghfirullah. Kana ji, ya yi wa Sayyidina sallama, ya yi wa Sayyidina Umar sai sallama. Sai ya wuce. Sai wata rana suka zo, sai ya ga Shehu Ibrahim ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallama kaɗai. Bai yi wa Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Sai ya wuce. Sai ya tambaye shi, me yasa ba ka yi wa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sallama ba? Sai ya ce, ai su ne suka yi mai sallama. Su ne suka yi mai sallama.
Ai su ne suka mai sallama.
Suka yi mai sallama.
Okay.
Da suka ƙara dawowa, sai suka je da shi da Shehu Ibrahim, sai suka je kuma bai yi musu sallama ba. Daga ƙarshe dai bari ka taƙaice mazance, sai shi mutumin ke ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ya
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
dan Allah Mala Abul Fatihi, dan Allah kana yarda wannan magana da wannan bawan Allah ya yi, shi Shehu Ibrahim shi ya faɗa mai ita da baki da baki?
Eh.
To bari ka ji ga ansa, ga ansa. Kana saurare na? Sarki zaki.
Na'am.
Da na kawo maganan Ibn al-Qayyim na kawo littafi.
Ina sauraren ka.
Magana
Na kawo ko?
ka kawo littafi.
Da shafi. Da na kawo maganan Ibn Abdul Hadi cikin Al-Uqudud Durriya na kawo littafi da juz'i da shafi.
Na'am. Na'am. Eh, ka kawo littafi da komai. Na'am.
Da na kawo maganan Ibn Kasir shi ma na kawo juz'i da shafi.
Na'am.
Da na kawo na Azzabi na kawo juz'i da shafi.
Na'am.
To yanzu wannan labarin da ya hakaito min so nake ya kawo min juz'i da shafi.
Ni ba zan kawo ma jizihi da sha'i ba domin ba ni na faɗi magana. Zan turo ma bidiyon shi wannan mutumin.
Ah, maganan kwanan nan ne ko?
Shi zan turo mutumin, wannan mutum ai ba ni na yi magana ba.
Oho.
Shi
To yanzu ni yanzu sarki zaki barin je abu ɗaya tsaya ka ji sarki zaki, ga bambanci na da shi, bari ka ji, bari ka ji.
Wani wani mutumi kenan. Eh, na'am.
Wannan mutumin muƙaddara taslimi da ka gani ban ji shi ba, ban gani ba. Shi wannan maganar da ya kai, to barin gaya mai yanda ya kwaso labarinsa ka gane muna bin komai bidikka.
Almajirin shi Ibrahim ne.
Daga bakin Abdul Jabbar ya kwashi labarin wallahi.
Ah,
Daga bakin Abdul Jabbar ya kwashe ta. Daga bakin Abdul Jabbar ya ji wallahi, ka ji na rantse.
ah, ah.
To bari ka ji. Yanzu shi da ni da shi, ni da shi, bari ka ji, ni da shi, ni da shi, yanzu bari ka ga bambanci. Wannan mutumin da ya faɗa haka akan Shehu Ibrahim, ni ya ji daga bakina ƙarya yake yi, maƙaryaci ne, tataccen maƙaryaci ne. Yanzu shi ya ce wa Ibn al-Qayyim da Zahabi da Ibn Kasir da Ibn Abdulhadi tatattun maƙaryata ne, sai a ga mai neman gaskiya ni da shi.
Ƙaryatar da su ba, kada ji na sarki zaki.
Na'am.
Bari
A'a, ka ƙaryata su. Ai ni ka faɗi labari, ka gani ban ji labarin ba.
no
Amma ni na ƙaryata kai yanzu barin ga ni da na kawo juzu'i da shafi da littafi.
Na'am, kola.
Ƙaryata, ƙaryata yanzu.
Akan adalci, sarki zaki, akwai magana da
A'a, sarki zaki, wallahi ka shiga maganan nan sai ya ƙaryata su.
ba tare
Na zuwa a kola, kaman kai da kanka maganan ma na Shehu Ibrahim, kaman kai da kanka in na fahimce ka, kai da kanka baka yadda Shehu Ibrahim ya gaya ma bawan
Sai ya ƙaryata.
A ban yarda da wannan maganar ba, ban yarda da wannan maganar.
ba. Baka yadda ma Shehu Ibrahim ya gaya masa ba ma.
Eh, ban yarda ba.
To wannan magana in baka yadda ba, to shi maganan Ibn al-Qayyim ka yadda ko baka yadda ba?
Very good.
Ni magana Ibn al-Qayyim ba zan ƙaryata shi ba sai Ibn al-Qayyim, sarki zaki,
A'a.
Na'am.
akwai za ka ƙarya mutum
La ila.
Mutum ba.
ba sai ka tambaye ki hujja tasa na yin wannan maganar.
Okay.
To shi wannan mutumin ka tambaye shi hujjansa da ka ƙaryata shi? Ka tambaye shi hujjansa?
A cikin wannan zahirin ga ƙarya ta fito a fili.
Oh, shi Ibn al-Qayyim ne nashi ƙarya bata fito ba, da Ibn Taymiyyah da Abdulhadi ya kawo cewa yana kwaso ƴan wuta ya dawo da su aljanna. Ya tarar da mala'iku suna zaluntar su.
Yiwa
Duk wannan ba ƙarya ba ne.
sarki zaki, Ibn al-Qayyim a wannan maganar in ka bincike shi takan yiwu ya faɗa ma a mafarki ne.
Na'am kola.
Sannan sarki zaki,
Eh. Na'am.
Sarki zaki dala yayi. Kola mun gode.
Kola, Allah saka da alheri.
akwai magana
A'a, ya haƙuri kola, mun gode.
Allah saka. Da.
Mun gode, mun gode.
Kola, kola. Mu baka mu sai mu baka dama, bari mu ba wasu dama.
Allah saka.
to na gode.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Alright.
Sarki zaki kafin ya karasa.
Na eh, kai kai kai.
Da Allah wahabiya.
Astagfirullah.
Sarki zaki bari yi taliki kafin ka ɗauki kiran wani.
Wai kai.
Kana ji ko sarki zaki?
No, no.
Da Allah bari ɗan yi magana minti 2. Wahabiya, ku girmama hankalinku, ku zamanto masu hankali.
Okay.
Yanzu ka kawo wata magana. Wanda wannan magana ni daga bakin Abdul Jabbar na ji ta na naɗe ta. Yanda yake haka ito ta na san daga bakin Abdul Jabbar ya ji. Sannan da kanka ka ce kai baka yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi wannan abun ba, to mun gode. Amma abin da mu muke faɗa, maganan Ibn al-Qayyim da na kawo, duk tawili ka je ka gama tawile tawilan ka, wahabiya ku gama tawile tawilan ku, maganan nan haka za ku bata a zahirinta. In kun mata tawili dan ku bata mafita, to za a yi wa na chief imam tawili. Magana ne fa ake, Ibn Taymiyyah yana yi wa Allah karan tsaye, yana cewa dole sai Allah ya mai yanda yake so, yana hango lauhul mahfuz. Sannan aka kawo cewa chief imam ya ce ya ba kyautan duniya da lahira, ga Ibn Taymiyyah yana ba da kyautan aljanna. Duba liman amsa mujawira turbi, sannan yana tsamo yan wuta ya dawo da su aljanna, wa an qastahum min zulmati zalmi wazzama. Sannan duk wannan ka ce wai kai sai an tambaye su tawili. A ji tsoron Allah mana wahabiya, ya al'amari zai kasance haka? Ya zama na shehunan kowa za su iya kuskure, naku ne ma'asumai. Allah ya sauke, ya ɗauki wani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Ah, ba kai ba kola, kola da ya daɗe kan wasa ba kai waya. Assalamu alaikum, mi nan Ghana. Wa barka ka dai Malam Shawo. Malam Shawo, ya gida, kwana biyu.
Wallah kwana biyu.
To kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani kan wannan layi.
Yau ana gaida Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani.
Yana jin ka ko yana amsa.
Yau wato ma da Allah. Tambaya ta ga malam shine, a gaskiya topic din da ya rubuta shi ne kan cewa zai kawo maganganun Ibn Taymiyyah.
Ah, baka ba ne. Wai ni na rubuta yi. Ya malam ya ce wai maganganun Chief Imam a gidan Sheikh Ibn Taymiyyah. To kaga to shi kuma a nan kaji kuma ya ce wai yana nufin ga almajiransa a gidansa, a cikin a gidansa yake nufi.
Yawwa. A gidan
To tunda dai ya repeat wannan ya fi so uku kuma a nan, bai kamata muna maimaita wannan ba.
a To yanzu dai kenan ba yanzu ba a gidansa ba ne, a makarantansa ko?
Eh. A'a, to makaranta da gida ba abu ɗaya ba ne.
Abin da ya sa sarki ba.
Eh?
Sarki.
Na'am. A'a, ni a'a baka ba, ni na gyara maganar ne.
Abin da
Amma kana daman kai tambayan ka abu ɗaya nake son kamu koma kamu tsaya kan abu ɗaya.
na
Ka gane?
A'a, sarki ba Ba na son kwata-kwata jayayya da malam.
Eh eh. Eh, a ni na gyara, na ce maka ni na gyara, kana daman kai tambayanka. Amma ka mu tsaya kan abu ɗaya, tunda dai bai mutu ba.
Yau.
Allah ya bashi yawancin rai da shi, kuma gashi nan a nan ba mu sauka kan karatun muka je muka dawo ba. A nan da kansa ya nuna ga abin da yake nufi. To she mu tsaya kan haka. Amma kai kana daman kai tambaya.
Eh to, abinda tambaya ta ita ce, da bai kamata i jingina wa Ibn Taymiya ma wannan maganganu ba. Da ya kamata tun farko shi ce zai kawo abinda ɗaliban Ibn Taymiya suka faɗa a kan shi.
To Malam Shehu, ya haƙuri, barakallahu fika, gaskiya kai na gode Malam Shehu. Tambayar da zan maka yanzu, ma aje Ibn Taymiyya. Shikenan. Yanzu shi Ibn al-Qayyim da na kawo, da Zahabi da Ibn Kasir da Ibn Abdul Hadi da na kawo maganganun da suka yi, ba Ibn Taymiyya ba, me matsayin wannan maganganun?
Eh, kaga maganganun da kai kan Ibn Qayyim. Idan na fahimce ka, kaga ba a gaban Ibn Taymiya akai wannan maganar ba.
Wace magana ɗaya?
Maganar da ka ce suna zuwa su shaƙi kanshin aljanna da menene menene.
A gabansa aka yi, Alwabilu Sayyib, a gabansa aka yi. Bari ka ji me ya ce. Bari ka ji me ya ce. Yace wa kunna idza ishtadda binal khawfu wa sa'at minna zununu wa daqat binal ardu atainahu. Sai mu zo gurin Ibn Taymiyya, kaga a gabansa aka yi. A gabansa aka yi. A gabansa aka yi. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, bari in ƙarasa. A gabansa aka yi, ya ce fama huwa illa an narahu. Daga mun ga Ibn Taymiyya muka yi ido biyu da shi. Wa nasma'u kalamahu, muka ji zancensa. Kaga mun zo gurinsa, mun gan shi, mun yi magana da shi, ya yi magana da mu, kaga a gabansa. Sai ya ce fa subhanallazi ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'i. A gaban Ibn Taymiyya akai. Na ɗaya kenan. Na biyu, maganarsa da na kawo, shi sai da ya nakalto maganan Ibn Taymiyya, ya guri barin karasa sai in baka dama. Sai da ya nakalto maganan Ibn Taymiyya da bakinsa na cewa Ibn Taymiyya yana kallon Lawul Mafuzi, sannan ya rantse so 70 ana ce mai kace insha Allah bai ce ba. Ya ce fasami ituhu ya ƙulu, ya ce na ji shi yana cewa falan ma aksaru alayya. Wannan maganar ma ta Ibn Taymiyya ce, yanda Ibn al-Qayyim ya kawo ta. Ibn Taymiyya ne ke magana da bakinsa, falan ma aksaru alayya la tuksiru kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-qarra wa anna an-nasra li juyush al-islam. Kaga wancan magana a gabansa, wannan kuma maganarsa da bakinsa ne ma gashi Ibn al-Qayyim ya kawo. Ka fahimce ni?
Eh to, sai akarmakallahu, kaga ba Akwai qara'in da ke nuna haka.
Almajiri. Yake nuna me?
Da ke nuna ba gabansa ba ne.
To me qara'in din?
Cewa karatun ai kaga cewa nasma'u kalamahu.
Ya kuri, zan sauke kan topic.
Nasma'u kalamahu.
Ina ta kallo comment ne.
A
Na ga wani bawa Allah ya daɗe yana ta rubuta wa sarki dan sarki zaki dan Allah kana sallah. To bawa Allah ba na sallah kaji. Dan Allah da kace zan baka dawa in kake rubuta ladan sallah ban sani wato ni bismillah bismillah ko.
Allah ya sauke. Malam Kola, ya haƙuri, ya zaka fassara min atainahu, mun zo gurinsa?
Eh to ai.
Kunna idza ishtadda binal khawf, barin ja maka bakin kai ka fassara. Kunna idza ishtadda binal khawf, mun kasance in tsoro ya mana tsanani, wasa'at min zununu, zace zace suka yi mana muni, wadaqat binal ardu, ƙasa ta yi mana kunci. Sai ya ce atainahu. Ya za mu fassara fassaran atainahu? Ya za mu fassara atainahu?
Oh, Malam Shawu.
Malam Shau.
Malam Shawu, muna jin daɗin tattaunawan kai da Malam fa. To ka dawo, network shi ya bashi matsala. Bari don Allah bari nin call shi.
Okay.
Eh. A kai caller, tsaya tsaya. Okay, ba mu ji shi ba. Okay, kai caller da ka kira yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamun shi Malam Shawu network ɗinsa ya gyaru.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sarki zaki, barka mu da warhaka.
Barka ka dai kola, sunan ka dan da yake kira?
Na sunana Adnan Sani, ina kira daga Abuja.
Okay, malam na kamar Malam Shawu ya kira, bar Malam Shawu su karkare da malam, za mu kara masa minti kamar biyu uku. Assalamu alaikum, Malam Shawu.
To.
Eh.
Yawa, alaikum salam. Eh, sarki.
Na.
Yawa, to kaga ba gabansa ba ne, ina ba
A'a, Malam Shehu, nace ka fassara mun kalman atainahu.
Mun zo gurin sa mana.
Yawwa, to karasa.
Ai
Fama huwa illa annarahu.
Sun zo wurinsa.
ba don komai don mu ai don mu
Sun zo wurin wa?
Ibn Taymiyya.
Ai sarki, siyakin magana na nuna yana ba da labari.
A no, muna son mu fahimta. Bismillah. Okay, mun zo wurinsa to bismillah.
Ya haƙuri Malam Shehu, zaka fassara atainahu, mun zo gurin sa, fama huwa illa annarahu.
Ba don komai ba, don mu gansa.
A'a, daga zaran mun ga Ibn Taymiyya.
To.
Wa nasma'a kalamahu.
Sai mu ji maganganunsa.
To shikenan, to ya zaka yi ka zo gurin mutum ka gan shi ka ji maganansa amma ba ce ba a gabansa ba? Ban gane wannan karatun ba, Malam Shehu.
A'a sarki, ina akar makallawo, ai shi labari yake bayarwa.
Now, okay.
Labari yake bayarwa. Ba Ibnu Taymiyya yake ba labarin ba.
Mu yake ba wa labarin cewa sun je gaban Ibn Taymiyya.
Yawwa, haka ne, haka ne malam. Amma ba lalle.
Yawwa, to shine sun da sun je gaban Ibn Taymiyya, ya zai iya je gurinsa ya gan shi ya ji maganansa kuma ka ce ba a gabansa ba?
A'a, ban ce ba labarin dai da yake bayarwa na cewa mun zo gaban ka ne mu shinshini kaza mu shinshini.
To yanzu Malam Shehu, ya haƙuri, kwantar da hankalinka. Mu ɗauka yadda kake faɗa tun daga kalmomin da na faɗa. Mu je ba a gaban Ibn Taymiyya ba ne, mu cire Ibn Taymiyya cikin labarin. Wai faɗin Ibn al-Qayyim da ya ce tsarki ya tabbata Ubangijin da ya nuna wa bayinsa aljannarsa kafin haɗuwa da shi, ya buɗe musu ƙofofin aljanna a nan gidan duniya, ya ba su iskan aljanna da ƙanshin aljanna suka sheƙa, wannan abin ya ƙara musu himma wajen yin aiki. Wai da Allah ya aka yi, tambaya na, ya aka yi aka buɗe wasu Ibn al-Qayyim ƙofar aljanna har suka sheƙi ƙanshin aljanna har suka ga aljanna? Shine tambayar.
Eh, a wannan in dai aljanna ai kaman ai wannan in dai aljanna sosai yake nufi, ai wannan ba daidai ba ne, kuskure ne.
A shi gashi abin da ya faɗa, ya ce fi daril amali, ya ce Allah ya buɗe aljanna qabla liqa'i, tun kafin mu haɗu da Allah Allah ya buɗe aljanna. Ya ce wa fata lahum abwabaha, Allah ya buɗe mana ƙofofin aljanna fi daril amali, a nan gidan duniya.
Aziz.
Fa'atahum min rauhiha wa nasimiha, Allah ya ba mu daga rauhin aljanna da kuma iskan aljanna muka sheƙa, wa ɗibiha, da ƙanshin aljanna.
To yanzu Allah ya bayar ko Ibnu Taymiyya ya bayar?
A shi baka ji nace ya ce Allah ya bayar ba? Dama Allah yana iya bayarwa tun daga nan duniya. Mutum kana gidan duniya a buɗe maka ƙofofin aljanna ka sheƙi ƙanshinta, ka ji iskanta, ka ji ƙanshinta, ana yi.
Bambancin maganan wannan maganan ma da kakar ba shi da alaka ma da na, akwai bambanci tsakanin shi da na shehi mai
Ba batun yanzu Ibnu Taymiyya ba, yanzu ai kayi magana Ibnu Taymiyya, nace ajiye shi, na ji Ibnu al-Qayyim ne ya kawo wannan ko ba shi ya kawo ba?
Eh, shi ya kawo.
To me hukuncinta?
A shi nan fa ba aljanna fa ya bayar ba. Kuma
La ilaha illallah. Wai tambaya nake yi, tambaya nake yi.
Allah Eh.
Ba batun bayarwa ko meye ba. Shin nace wannan maganar akwai ta ko babu ita?
Akwai ta mana, gashi ka karanta.
To ya aka yi suka ga aljanna aka buɗe kofan suka ji ƙanshinta? Tambayar kawai ni so nake na gane, ban gane ba ne. Taimako na zaka yi.
Ai bai ce sun ga aljanna ba.
Fa subhanallazi ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'i. Fasara.
Ba ai ba wannan aljanna ake nufi ba.
Wata aljanna ce?
Eh, to gaskiya akwai malaman da suka karanta na ji kuma sun karanta mana ba aljanna ake nufi ba wannan aljanna.
To Malai Shehu, tsaya, Malai Shehu, Malai Shehu. Kana ji na?
Na
Eh, wannan maganan kowa yana jin tattaunawar mu da kai, ya san yadda muka dosa. Ibnu Kathir ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya, shi ma kana kokwantan almajirin Ibnu Taymiyya ne Ibnu Kasir?
Ba na kokonto.
To ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya cewan Abu Hatim Razi ya rubuta damana ya ba wani mutum aljanna. Shi kuma me matsayin wannan?
Yanzu dai malam muhimmi batun.
A'a, ya haƙuri aka rama kalla. Kaga abin da yasa Malam Shehu nake bin ka a hankali, saboda na fahimci tattaunawa da kai kila akwai nutsuwa. Za mu kai ga natija. Me ya matsayin abin da Ibnu Kathir ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya? Abu Hatim Razi ya rubuta har an sa alkafani, ya ce na yi maka damana na baka aljanna.
Shi Abu Hatim Razi yayi haka?
Ibnu Kasir ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya.
Kaman wani ne yayi haka ko?
Eh, Ibnu Kasir ya kawo kuma bai ce komai akai ba, ma'ana ya yadda ana yi.
A'a, ai Ibn Kasir a ina?
A cikin Albidaya wan Nihaya.
To ai littafin tarihi ne, malam.
Shine nace ya dai kawo.
Ka fi kowa sanin abin da ke kunshe da
Kuma bai ce komai ba, bai ce bai yiwuwa ba. Kuma ma ya kawo ta ma a ƙarƙashin, tsaya ka ji, hutar da kanka, hutar da kanka, karka yi inkari. Ya kawo ta a cikin karamomin Abu Hatim Razi ne, abubuwan da Allah ya karrama shi da shi, karamominsa.
Akar makallawo, littafin tarihi, kai fa malamin jami'a ne, ka san.
A'a, ya haƙuri mana, littafin tarihi da Allah dakata, ya kawo cikin karamominsa. Kawai tambayar ka nake, me hukuncin magana?
Ba daidai ba ne, ƙarya ne.
Ƙarya ne, to alhamdulillah. Tambaya na biyu, ya haƙuri kafin mu je gaba. Shi ka yadda da wannan littafin Madarijus Salikina cewan Ibn al-Qayyim, me matsayin da ya kawo na Ibn Taymiyyah ya rantse su 70, yace sai Allah ya yi abin da yake so dole? Aka ce mai ka ce insha Allah, ya ce ba zan ce insha Allah ba, so 70 yana rantsuwa. Sannan kuma na biyu ya ce ya ga Lawil Mahfuz Allah ya rubuta. Me matsayin wannan magana?
Wannan ai hadisi ne, malam.
Eh, cewan me manzo Allah ya ce Ibn Taymiyyah zai ga Lawil Mahfuz ya rantse so 70.
Hadisi ne da ya nuna ɗan Tatar ɗin za su yi galaba wannan yaƙi, kuma an yi ɗin.
Ba a yi galaba ba, ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka an yi yaƙi galaban, na taɓa yin karatu a kai, na ɗauko tarihin waƙa'i kuɗin.
A'a, akar makallawo.
Tsaya mana, hadisin kawo, ya haƙuri. Ai alhamdulillah, yanzu ka ce hadisi ba, za ka jawo mana hadisin da manzon Allah ya ce za a zo Tatar za su yi yaƙi. Idan sun yi yaƙi musulmai za su yi nasara a kansu, Ibnu Taymiyya zai rantse so 70. Za a ce insha Allah, ya ce ba zan ce insha Allah ba. Daga ƙarshe ma annabi zai faɗa a cikin hadisin ya ce Ibnu Taymiyya a Lawul Mahfuz zai hango. Yanzu za ka faɗa mana. Ka ce hadisi ne, faɗa. Jawo hadisin, ƙalawa an fulanin, fara jawo isnadi.
A'a, dakata. Ai yana cikin Albidaya din.
A zaune nake. Eh, a shine nace yanzu kawai jawo hadisin.
Albidaya din.
Ba kai kace hadisi bane? Ibn Taymiyya rantsuwan da yayi so 70 da kallon Lawul Mafuzi da yayi da cewan Tatar za su yi nasara, za su yi yaƙi da musulmai za su yi nasara. Yanzu jawo hadisi kawai. Ka jawo hadisi, kai kace hadisi ne, jawo.
Yanzu ban yi wannan shiri ba, malam.
To ka ji ni. Abin da zan gaya maka shine ba a yi wa manzon Allah ƙarya da garaje, saboda annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wannan babu shi, babu hadisin da manzon Allah ya ce Tatar za su zo su yaƙi musulmai, in sun yaƙe su Ibnu Taymiyya zai zo ya rantse so 70, in ya rantse zai ga Lauhul Mafuzi. Wallahi babu wannan hadisin, ƙarya ne. Na ɗaya kenan. Abu na biyu da nake son in baka, ka je ka ƙara koma kai karatu. Tatar, tsaya ka ji. Tatar da musulmai yaƙin su ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne. Kuma a ciki akwai yaƙin da musulmai suka rushe a ciki da yawa. Wanne manzo Allah yake magana da zaka zo ka yi wannan magana? Saboda zaka kare Ibnu Taymiyya, to ka gaya min a cikin hadisin ne manzo Allah ya ce Ibnu Taymiyya ya rantse so 70, a ce ya ce insha Allah ya ki so 70, a ce ya ce insha Allah.
Ba a ce Akar makallawo, akar makallawo. Shi yadda da hadisin yasa ya rantse.
Kaman ya?
Yadda da lalle annabi ya faɗa ɗin shi yasa ya rantse.
Zan tambaye ka, Malam Shehu, da Ibn Taymiyya, astaghfirullah, babu haɗi, da manzo Allah, wa yafi ƙarfin imani, wa yafi yaƙinin cewa Allah zai mai abin da ya ce?
A bar ma kamanta su.
Yawwa, ba ka manta ko? To manzon Allah da ƙarfin yaƙininsa ya san Allah zai cika masa alƙawarin da ya masa. Amma Allah ya ce wa manzon Allah wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah wazkur rabbaka idza nasi. Allah ya ce wa annabi duk abin da zaka yi ka ce insha Allah, sannan kai kuma ka zo ka ce wa Ibn Taymiyyah yadda da hadisi. To ga wanda aka shi mai hadisin gaba ɗaya an ce zai abu ya ce insha Allah.
Ban gane kuma Ibnu Taymiyya ba ya zo ya ce a ce so 70 ka ce insha Allah ya ki.
A
To, kola, bari mu ba wani dama.
ai shi lokacin da Allah ya ce wa annabi wala taqulanna li, ai lokacin ba a faɗa wa annabi labarin ba.
Eh, ba a faɗa mai ba.
Amma
Wai shin Allah ya ce wa manzo Allah duk abin da zai iya ce insha Allah ko kuwa? To ai kaga sarki zaki, ni yanzu malamin shehu ba ya kare da karatu.
a lokacin ba shi labari.
Ashe ban san Ibnu Taymiyya ma ya zo a hadisi a bakin annabi ba sai yanzu. Wallahi ni ban sani ba ma sai yanzu.
A'a, kakka mun alƙaw, kakka mun abin da ban faɗa ba, ban ce haka ba.
A'a, to kai kace abin ya zo a hadisi, na ce maka ina manzon Allah ya ce Ibnu Taymiyya ya rantse so 70, kace ya zo a hadisi. Ina annabi ya, ina manzon Allah ya ce Ibnu Taymiyya ga lawul mahfuz?
A
Yanzu ka yadda yanzu Ibnu Taymiyya da ya ce an rubuta lawul mahfuz ya gani ne ko bai gani ba?
Akar makallahu ta na ce yadda da hadisin yasa ya rantse.
Wai Ibnu Taymiyyah ya yarda da wannan hadisi ne, ya ƙarfi.
To jawo hadisin, wani hadisi, karanto hadisin mu ji.
Yana cikin Albidaya wan Nihaya, ka karanta mana ai ka karanta.
Eh, ka karanto man Albidaya wan Nihaya, littattafai mai mujalladai haka, ina na san yanda yake. Ko a Bukhari kace yana ciki, ai ka cuce ni, sai ka komar da ni ka ce nan ban hadisi kaza, juz'i na kaza, shafi na kaza. Yanzu a cikin Albidaya wan Nihayan ga mun hadisin yan, amma fa da sharadi hadisin nan wallahi sai ya ambaci Ibnu Taymiyya zai rantse so 70.
Malamanmu sun karantar da mu kan wannan hadisi.
Amma kuwa tir da malaman ku da za su yi wa manzon Allah ƙarya su faɗa abin da manzon Allah bai faɗa ba. Sannan kuma su zo suna challenging din shaunan ɗariƙa. Wannan ƙarya ne wa manzon Allah. Ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa cewa in za ka yi abu ka ce insha Allah, malamin ka a ritsa shi so 70 yana rantsuwa ya ƙi ce falan ma aksaru alayya, lokacin da mutane suka matsa suka ce in ce insha Allah, ya ce qultu la tuksiru, kar ku matsa min ne sai na ce insha Allah, kataballahu ta'ala billahi mahfuzi. Sannan ka zo kana kare shi ka ce annabi ne ya faɗa.
Malam, gode haka, mun gode haka. Kai ƙoƙari.
Annabi kai wa annabi ƙarya kuru-kuru.
Eh, to yi tambaya ɗaya saboda ga Malam Ridwan ga kuma wani kuma kan layi mun bar shi ya daɗe, ga jama'a da yawa, uku kawai za mu ba wa dama.
Yauwa. Sarki, na gode, na gode sarki.
Eh.
Sarki, tambaya ta zuwa ga malam ba. Halo sarki.
Bismillah, bismillah. Bismillah.
Eh, shin wannan abin da yake karantowa a ganin sa aqida ne na wahabiyya ko kuma a'a zance ne na wani mutane da afradan? Domin abin da shi she Imam Sharubutu ya faɗa dan akida ne na yan Tijjaniya tun farko har ƙarshe, kuma suna aikata shi har yanzu. Shin
Amma na ji malam ya ce wai ba ma maganan Shehu Ibrahim ba ne, wai maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, in ji malam.
Ai ni ma ina aikatawa.
Na me?
Ah, wani
Bari sarki, abin da yake tambaya yanzu shi me tambayansa? Tambayanka shine abin da kana tambaya wannan aqidan wahabiya ne ko aqida ne na afrad? Shi kake tambaya.
oh, shine tambayan ka ko?
Eh.
Ma'ana aqidan wahabiya jumlatan ko kuma aqidan afrad.
Okay.
Kuma abin da malam Sharubutu ya faɗa akidan yan Tijjani.
To barin baka ansa sarki, barin bashi ansa.
Okay. Bari malam ya ba da ansa. Mun gode malam Shehu, bari malam ya ba da.
Wannan aƙidar wahabiya ne jumlatan, sai ba wahabiyan da ya fito ya ƙaryata malamansa ya ce ‘yan wuta ne, sai mu cire shi daga cikinsu. Amma in bai ce ‘yan wuta ba ne, yana cikinsu. Wannan aƙidar su ce jumlatan, ba aƙidar su afrad ka afrad ba, aƙidar su ne ka jumla. Haka suke dukkan su. Sai wanda ya fito ya ce shi ba haka yake ba, kuma ya ce su Ibn al-Qayyim ‘yan wuta ne da su Ibn Abdulhadi da suka rawaito wannan maganar ‘yan wuta ne, sannan sai mu ware shi. To wannan shine magana, Allah taimake mu, a ɗauki wani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Bai kola da ka daɗe kan layi.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, kola, sunan ka da ke kira.
Suna Adnan, sannan kuma ina kira daga Abuja.
Okay, Malam Adnan, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijani ka wannan layi.
Eh, ina ma malam barka da zuwa.
Malam yana jin ka ko yana sa.
Na a gurguje na da tambayoyi wato a taƙaice. Sannan kuma in malam zai iya ba a taƙaice dan tambaya da wani dan ɗauki wani abu guda ɗaya. So
Ka fara tambayoyin tukunna to.
tambayoyin zan fara. Shine tun malam na ji wani hadisi da malam ya kawo.
Yawwa.
Hadisin mutane bakwai da Allah subhanahu wataala ya musu alkawari a wato a gida ranar babu wani al'arshi face al'arshin Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
So ya kawo hadisin mutane biyu waɗanda suka so juna saboda Allah, suka haɗu saboda Allah.
Sannan kuma suka rabu saboda Allah. Sannan yake ya kafa dalili da wannan hadisin cewa ya kafa dalilin wannan hadisin akan maganar da Malam Sharubutu ya bayar da yake ce ya gadar ma da mutane aljanna. Yake ce wannan hadisin din ya
A ba haka ya ce ba, ka faɗa abin da ya ce. Faɗi yanda ya faɗa, kar ka canza mai magana, faɗa abin da ya faɗa.
Eh, saboda ya kasan misali idan da ka faɗa magana kalma da kalma ba lalle ka iya maimaita.
A'a, to ai irin wannan maganar tana da hatsari. In baka faɗi kalma da kalma yanda ya faɗa ba, sai ka je ka kai mu wani babin da za mu abin nan. Zamu abin nan. Kalman ya gadar din ka canza ta, ka faɗi yanda ya faɗa.
A kola magana ke yi kaga don Allah mu tsaya kan maganar da malam yayi.
Eh, ma'ana sarki zaki ya hakaito maganar Sheikh Nuhu Sharubutu, mun danna su biyu. Ya hakaito yanda ya faɗa.
Aha, eh.
Ya hakaito yanda ya faɗa.
Inda muna jin ka.
Wato malam, yadda na lura kawai malam idan ana mishi tambaya yana tayar da hankalinsa da yawa, yana ya dinga
A'a, kai dai
Ba na son munafurcin ba wahabiye ne, ba wani tada hankali, ban yadda da ba wahabiye ya munafurce ni ba ne kawai.
kola kola ya kuri wannan ma wanga ma.
Ban yadda da bawahabiye ba ne, ka hakaito abin da ya faɗa. In ba munafurci kake so kai ba, hakaito yanda ya faɗa sai in baka ansa. Amma in baka hakaito yanda ya faɗa ba, kai ƙarya. Ba wani tada hankali, hankali na kwance yake, ba na yadda da yaudaran ba wahabiye ne ko kaɗan, sai yasa zaka gani haka nake.
Saurare
Bawahabiye ba yaudara na ni, hakaito yanda ya faɗa.
To muje kola ita baya ita muje.
saurare, kaga ya tayar da hankalinsa.
Ba ƙarya kake yi, kai ne ka tada hankalinka saboda na ritsa ka kana so ka yi munafurci.
Aha, a kola kola kai ne ka problem. Kola muje kare ka da muje ka tambayan ka.
Sai ka faɗa abin da ya faɗa, in baka faɗi yanda ka faɗa, in baka faɗi yanda ya faɗa ba, ba zan barka ba. Ni ba a munafurta na, ba za ka zo nan kai mana munafurci da kalan keluwan magana ba. Faɗa abin da ya faɗa sak, sannan barka ka ci gaba.
Kola muje kan tambayan ka.
Ba a munafurci da ni.
Malam Najeriya kuwa, sarki zaki na ji na?
Muje kola je kai tsaye. Eh, muna jinka, duniya na jinka.
Fassaran da ma Sheikh Abdul Fatah yayi, ina so don Allah cikin magabata da akwai wanda ya bayar da irin fassaran da ya yi ɗazun ƙarƙashin wannan hadisi, ƙarƙashin wannan hadisi ne bayar da kai magana mutane biyu waɗanda suka so juna saboda Allah, sannan kuma suka haɗu saboda Allah, suka rabu saboda Allah.
Cewan me?
Ƙarƙashin wannan hadisin ne ka kawo kake kare maganar Malam Sharubutu. Haka
Eh, me maganarsa?
na?
Eh.
Maganar Malam Sharubutu da ya lamunce wa mutane gidan aljanna da suka ka kawo wanda akan maganar maulidi na ya
Ba haka ya ce ba. Sai yasa na ce maka yanzu zaka tambaya ya ya ce in gaya maka yanda ya ce ne sai ka yi magana, ko kuma zaka ci gaba da musu.
kuma to ga mun na ba musu ne.
Yawwa.
Me
Yawwa, to shikenan, kwantar da hankalinka yanzu, kaga kai ka tada hankalinka ba ni ba ne.
ai na yi shi.
Abin da ya ce, na lamunce muku jin daɗin duniya da lahira. Shikenan, ci gaba. Bai kawo batun wani abu ba, ci gaba.
Na yawwa, to kaga ƙarƙashin wannan hadisi ne ka kawo kake ƙoƙarin ka kare wancan magana na shi, haka ne ko ba haka ba?
Yanzu wannan shine tambayar ka ta ɗaya?
Eh, ka san da wani lokaci da sai ka iya tambaya kafin ka ci gaba da magana. Magana ne.
Yawa, shine nace wannan ita ce tambaya ta ɗaya kenan.
Wai wannan shine tambayan ka na ɗaya.
Eh, yawwa, wannan hadisin ka kawo ka kare wancan magana. Shin da akwai wani magabaci da ya fahimci wannan hadisin da akan haka? Tambaya na farko kenan.
To shikenan. Yanzu zaka ci gaba ne ko in baka ansa?
A'a, bari mu yi su gabaki ɗaya kawai.
To bismillah.
Tambaya na ne. Yawwa, wannan maganan da Malam Sharubutu ya faɗa, shin aƙida ne naku na sufaye? Tambaya na biyu kenan, ko kuma a'a wannan fahimta ne nashi shi kaɗai? Malam na ji na? Tambaya na biyu kenan. Sannan kuma magana na ƙarshe shine kamar da nake a gurguje shine kaga malam kana karanto wasu abubuwa, galibi ana samun awam ne gama gari wanda masu ma san waye Ibnu Taymiyya ba, ka karanto da larabcin din ba su sani ba. Galibi kusan 99% of waɗanda suke saurara ba wai suna fahimtar menene maganar Ibnu Taymiyya ba ko.
Amma ya zaka zagi mutane haka? Karka ce galibi. Kai dai kawai ka ce wasu, amma ka ce galibi ai kaman ka zagi mutane kenan. Karka yi haka.
To shi kenan, a yi haƙuri. To galibi to shine nake magana, kaga mutum duk lokacin idan baka fahimci abin da ake karantawa da ka samu kana ma kuskure ne.
To yanzu tsaya, kana ji na?
Eh,
Malam daga Abuja. Tsaya, ya haƙuri, kwantar da hankalinka.
mutum
Kwantar da hankalinka, ya haƙuri.
ya so ya ce yana so ya ce hadisi ƙarƙashin kuma ka so ka mishi gyara a wurin ya ka burge ni.
Kwantar da hankalinka.
Kaga da manzo sa sai ce duk mutumin da ya mun ƙarya to ya nemi kujerarsa a gidan jahannama. Shi ƙoƙari yake so ya ga cewa ya ƙara Ibn Taymiya na dole. Kuma alhali kuma fahimtar sama akan wasu abubuwa da ka karanto bai kai wannan ba. To ni wannan ina ganin cewa irin wannan tattauna haka ya kamata a ce yadda aka dan gayyato ka haka, a dan gayyato wani wanda ya fahimci littafan Ibn Taymiya ta yadda idan ka kawo ka bijiro da irin waɗannan matsaloli din shi ma
Kola, kama shiga, ai yanzu haka kola ya kuri ai mun buɗe ko ba dan layi gashi ko sai sa akwai dama mu haka mu tsaya.
To malam abun nan, sarki ya zaki ya bani sakan ɗaya, ya bani sakan ɗaya in yi magana da shi. Ya bani minti ɗaya in yi magana da shi. Sarki zaki, bari in yi magana da shi. Ko la barakallahu fika.
Na.
Abin da yake akwai maganar da nake so na yi, kamar yadda kai dala in fara daga maganar da ka ɗauko na ƙarshe na maganar wanda ka kawo, na kawo batun hadisi.
Eh, mu tsaya. Very
Dan Allah kola, tambayar da nake so zan yi. Ka yi haƙuri, ban ce ba dan Allah kake yin abu ba, ina tambayan ka tsakani da Allah, zan baka amsoshinka. Wannan abubuwan da na karanto na fassara da Hausa, dan Allah ka yadda da su ko kana inkarin su? Abin da na kawo a littafin Ibn al-Qayyim guda biyu, Madarijus Salikin da Alwabil Sayyib, da abin da na kawo a cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, da abin da na kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala na Az-Zahabi, da abin da na kawo a cikin Al-Uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi, wanda dukkan su almajiran Ibn Taymiyyah ne.
Na.
Kusan dukkan su sun rayu da Ibn Taymiyyah, sun gan shi daga gurinsa suka dona. Wannan abin da na kawo, ba ina magana Ibn Taymiyyah ba, abin da na kawo a littafin sunnan, menene matsayinka a kai dan Allah?
Na. Duka ban yadda da maganan ba.
To barakallahu fika, shikenan.
Na.
Ma'ana sun yi kuskure ko?
In ya tabbata yadda ka karanto hakan din ne, sun yi kuskure a matsayin su na dan adam babu manzo su masu manzo sa shi kaɗai ne masu
Shayi kola yayi wani magana ɗazu. Don Allah shayi, ku ba ni seconds ɗaya. Kola yayi wani magana ɗazu. She na so in shigo cikin maganan amma ba ku ba ni dama. Ka yi maganan cewa in malam yana karatu haka ya kamata a samu wanda ya san bi ma'ana littattafan Sheikh Ibn Taymiyyah, ko ba haka ba a hada. To kaga kola, ai in kai wannan magana ba na so ma malam ma ya shiga cikin wannan magana.
Na.
Malam ya haƙuri, malam kai wannan ni da kai ne kuma da jama'a masu jin mu.
Na.
Ai kaga hanya yana buɗe kaman kan da ka kira.
Na.
Kaga layi dai ba mu ba ni na kira ka ba ko kuma kira wani ce gashi nan layi na buɗe.
Na. Na. Na.
Yasa duk wanda ke ganin haka, kaman kan da muka baka dama kake magana, hanya na buɗe.
Na.
Malam Fatai kuma bai zabi ya ce wane ko wane. Kuma kana ganin muna kawo malluman izala kamar shi Malam Musa su fasa da suna da sauransu malluman suna, ai kaga ba mu ce ma wane ya kira ko wane. Yasa kai da kaga zaka inkari ga dama haka, kuma ga malluman shi'a su malam Dahir, ka gane? Yasa maganar da kai kake yi yana nan haka, amma don Allah da Annabi, ga layi ga number an saka, kowane ne zai iya bugu. Yasa ba hana ma kowa ba, ka gane? Yasa shine ansan da na neman baka.
Eh, ni ma sarki zaki, ai in ka fahimce ni ban nuna cewa ko ba yi daidai ba ne, cewa ne shawara.
Na'am. A ba kai, a ba kai kake nufin ba daidai ba fa. Maganan ka na need answer, shi yasa na ba da amsa.
Eh, eh.
Amma ban ce ka ce an yi daidai ko ba daidai, a ba ka nake nufi ba.
Na.
Amma maganan ka yana domin mun sha muna karatu kaga ana irin wannan magana, ka gane?
To na na. Eh.
Ba na ba da amsa, shi yasa nake barin ba da wannan amsa. Amma shikenan, mu tashi kai mu koma kan karatun kai da malam, tambayan kai da malam.
Yawwa, kan tambayoyi guda ne masa.
Na'am.
Eh.
Na.
Eh, guda uku ko biyu?
Guda biyu ne, ɗaya kusan kamar shawara ne, wancan na yi correcting wancan, wannan da ya zo wannan ba tambaya ba ne.
Okay, to daga ƙarshe kafin na baka dama ka yi shawaran shine abin da zan gaya maka a kaina. Yawanci ka yi haƙuri da ma kai da ma wasu masu kira. Wasu mutane sukan ga kaman cewa ina da zafi, ba ni tsayawa na abin nan da sauransu. Shine ka gane, wato mutum ne in ka ƙi a yi maka wayo sai a ce ka tada hayaniya, kuma ba haka ba ne.
Na.
Kana fahimta na?
Na.
Ni ina da wani abu, ba na yadda na sauka kan topic. Kuma duk yanda zaka ci ni da masulatul kalami, kar ka daga hankalinka, kar kai kaza, duk ka gama. Amma dai bazan fita in barka kai magana out of topic ba.
Na.
Duk yanda zan je in dawo ko an ce na yi shiru ba na yi. In ka ga na yi shiru to na tabbatar kana magana akan maudu'i. In ka ga ka sauka, ka ga na daga hankali, to ka sauka akan maudu'i. Saboda me? Sauka na akan maudu'i tamkar ka rushe duk abin da na yi ne, karatun da na yi ka rushe ni gaba ɗaya.
Sai ka canza kai diverting din hankali na da tunani na ya koma wani guri, masu sauraron mu tunaninsu da hankalinsu ya koma wani guri. Kaga a wayo ka rusa ni, ni kuma ba zan yadda a rusa ni ba.
Na'am.
Ka fahimce ni kola? Da haka ba batun ɗata da hankali ba ne. Ina fatan ka fahimce ni.
Na'am.
To daga ƙarshe ka ba da shawaran ka sai in ansa tambayoyinka insha Allah.
Na'am. Yanzu dai ina jin ka Sheikh.
Bismillah.
Eh, yanzu malam ka ba da shawarar da kace zaka bayar. She ba da amsa.
Eh.
Eh, ba da shawaran ka.
Eh, shawarar da nake so na ba da gaskiya dangane da uslubin malam ne.
Eh, na'am.
Ne wajen kira na da'awa da sauransu haka. So mazo sallallahu da yake magana cewa walau kunta, Allah subhanahu wa yake magana cewa walau kunta faddan galizan qabl lam faddu min hawlik, da yake magana fa'fu wasfahu da sauransu haka.
Fa'fu wasfa wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika.
Lam faddu.
Haka ne, gaskiya ne.
Kaga da ka kasance kana da kausassan abin nan magana haka, waɗanda suke tare da kai da sun kaurace maka haka. So galibi malam, abubuwan da kake nisabta ma wahabiyawa da salafawa da sauransu haka, ka kamar kai kashe suna kafirtawa, amma kuma kai kana maganar cewa makiya manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni abin da ni fahimta a ka'ida shine duk mutum da kace makiyin manzo sallallahu alaihi wasallam ne, to automatically ka kafirta shi. Babu kafirci da kace mishi makiyin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga misali ni ba salafi, amma idan ka tambaye ni a cikin zuciya ina son manzo sallallahu alaihi wasallam, dan ce maka eh ina kaunansa, kuma zan iya ba da rayuwa na kansa. Amma kuma ka nisabta mun cewa ni makiyin manzo sallallahu alaihi wasallam saboda fahimta na kan wasu matsaloli na addini, wanda ba wai ni na fara fahimta haka ba, ina da magabata da suka fahimci wani abu, misali kaza da kaza da kaza. To ire waɗannan abubuwan ne sai ga gani kamar cewa shai malam kayi zafi a kai. Yanzu ka kamar ni a matsayin na musulmi ban taɓa kafir, ban taɓa ɗaukan ka da wani fuskan cewa kai Abul Fathi, Sheikh Abul Fathi, kai kafiri ne ko ba dan bi ka sallah ba ko na ba. Sai dan ɗauke ka matsayin ka cewa kai kana da aqida ne sufaye da sauransu haka, ni kuma na da aqida na salafa, ka riƙe naka na riƙe na. Kuma ba zan ce maka kai makiyin manzo sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai ce ni da kai mun saba ta ɓangaren aqida. To amma me yasa kai baka kallon salafawa da wahabiya da kake da kuke cewa wahabiya ta wannan fuska din? Na ji mallan sun ma wannan tambayan din. To wani lokaci na kan kira ka a nan ka personally baka bana attention. Wannan shine
To wala Allah ya saka maka da wala kai magana cikin natsuwa, haka ake so kaga, haka ake so cikin natsuwa. Allah ya saka maka da alkhairi. To bari Sheikh kuma ya ba da amsa. Kaji?
To na bismillah. To alhamdulillah. Alhamdulillah, ko da Allah ya saka mai da alkhairi, tunda shawararsa ta ƙarshe kaman tambaya ce, yake cewa misali kaman aya da ya jawo, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Haka ne. Babu shakka sarki zaki, abin da ba su fahimta ba shine wannan ayat tana magana akan mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, personal mu'amala da shi da wasu sahabbai da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a personal mu'amalansa, duk abin da zaka masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kawar da kai, yana haƙuri. Amma in kana son ka ga fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka taɓa Allah ko ka taɓa harkar Allah. A nan zaka ga fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya kawar da kai kamar yadda hadisai suka faɗa. To babu shakka muna roƙon Allah abin da duk yake tsakaninmu da bayinsa, Allah ya sa su yafe mana, Allah ya sa mu ma mu yafe musu, ya zama da tsakaninmu akwai ta'amuli mai kyau.
Amin, amin, amin. Allah.
Amma shi kola kila abin da bai fahimta ba shine ba wai muna yin zafi akan personal mu'amala na ni in ka taba ni ba ne. A in ka taba wani abin da na fahimce shi a addini, to kaga wannan ai gaskiya ka taba, ba ni ka taba ba.
Sheikh Mudassir, Sarki Mudassir na gaisuwa.
To masha Allah, Sarki Mudassir, alan.
Eh, masha Allah.
Alan, masha Allah. To kaga wannan sarki zaki ba ni aka taba ba, in personal abu ne aka taba na addini, to sai yasa. Sannan kuma a cikin mu'amalolin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga guraren da annabi da irin haƙurin sannan da kawaicin sannan, amma in mutum ya sauka daga gaskiya ko da a cikin sahabbansa ne, zaka ga manzo Allah ya kalli mutum ya ce innaka mru'un fika jahiliya, kai mutum ne da kake tare da wauta a tattare da kai. Irin waɗannan manzo Allah yana faɗa idan mutum ya Taɓa wani abu na gaskiya annabi baya. To matsalar shi ne kamar yanzu yanda kola ya bugo, in ba shi misali da kansa. Kaga yanzu da yayi wannan magana, kaga na yi shiru na ji shi da yake da irin usulubin da ya zo da magana.
Sosai. Very good. Abin da eh
Da irin usulubin da ya zo, kaga ya zo da usulubi mai kyau, sai ya tsaya, dole zan tsaya in bashi mai hankali na in intibayinsa, in samu intibayi in bashi kulawa sosai.
haka dama.
To amma ta kan kai akwai yanzu misali wani ya zo ya kafirta ni, ya kafirta iyayena, ya kafirta shehunai, me kake tsammanin zan yi?
Ajin.
Ai manistu ghadiba falam yaghdab fa huwa himaru. Wanda aka sa yayi fushi kuma bai yi fushi ba ya zama jaki.
Ah. Na wannan gaskiya ne.
Ka gane? Yawwa, man yahuni yaskulu hawanu alaihi mal jurhin bi mayyitin ilami.
Aji lokacin yana ga na'am.
Mamaci ne kawai zaka soke shi kaga bai motsa ba, amma in kana da rai kana da kuma kyakkyawan zuciya, in an fusata ka dole zaka yi fushi. Illa iyaka ana son ka nafasa fushinka ta hanyar da ya dace.
Wannan gaskiya.
To matsalar shi ne
A sai ai wannan ma ya doki ya ba kanshi example, duba kan da ya shigo da usulubin da kan da yake maka magana, amma ai shirun kai to, amma ai wani kuma ba zai samu wannan dama.
ba zai samu ba, ya dangana da abin da ya zo da shi. Yawwa, ka gane?
Now, now.
To abin da yake ni dai zan gaya wa kola shine, muna magana ne daidai da yanda maukifi ya kama da irin waɗanda ake maganan da su, da yanda halin da ake son mutane su saurara, da irin makamin da aka cillo mana. To mu ma in za mu jefa sai mu jefa na ƙare dangi. Ba zai taɓa yiwuwa a cillo min nukiliya in har ba sashi ba, ni ma nukiliya zan mayar in ana so a zauna lafiya. To wannan shine. To sannan kuma batun cewa da ya ƙarshe, batun maganan muna ce musu maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Mm, mm.
Ina faɗa cewa maƙiya manzo Allah ne, kuma ina da ƙara'in da hujjoji da na san na sha yin karatu a kai, wanda da ba dan sarki zaki wannan karatun ya shigo ba, kuma da ba dan gobe da maulidi ba, da ma karatun ma da zan yi kenan.
Na gobe ma.
Billahi lazi, da ma karatun da zan yi kenan, kuma in karanta masa a littafi abubuwan da jikinsa za su ji, zai ji rawan ɗari yana so ya kama shi, irin maganganun da malamansa suke faɗa akan annabi, ta yanda in ka kwatanta wannan maganan ba yanda za ka yi ka ce wa mai irin waɗannan maganganun da wanda aƙidinsa ya gina akan wannan maganganun ka ce mai masoyin annabi ne.
Allah ya sallallahu alaihi wasallam.
To su yi haƙuri, ba wai da gangan muke faɗa musu don mu ɓata musu rai ba, a'a, maganan ne na gaskiya, akwai a littafinsu, su yi haƙuri. To wannan shine. Sai tambayansa a gurguje guda biyu.
Mm.
Shin akwai wani magabaci da ya fassara wannan hadisin da na fassara na cewan rajulani tahabba fillahi ɗin nan da sauransu? To ai maganan manzon Allah a fili yake, ba magana ba ne wanda yake yana buƙatan wani sharhi sai wani magabaci. Abinda mutane suke buƙatan su fahimta da Allah mutane su ji shine maganganun manzon Allah tun daga farko, maganganun Ubangiji da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai maganganun da dole kana buƙatan manya-manyan malamai fuhulu sai sun shiga sun maka sharhi. Baya nufin duk abin da Annabi ya faɗa sai malamai sun ce ga ma'anansa, kaman suna daidaita maganan Annabi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wannan maganan a fili take. Manzo Allah ya ce mutane biyu da suka so juna dan Allah, suka haɗu akan wannan soyayyen dan Allah, suka rabu dan Allah, a fili take. To me magabaci zai ƙara maka? Me zai rage maka? Magana Annabi a fili take ƙarara. To shine wai shin in mun haɗu ɗin nan kuma Annabi ya ce muna cikin inuwan Allah nan, kaman kai kola da ka kira ni yanzu, ni da kai muka so juna saboda Allah, muka haɗu dan Allah, muka rabu dan Allah, da ni da kai muka so juna. Wannan magana ta faɗa a kanmu, ba ka jiran wani magabaci ya zo ya ce maka da ni ake yi ko da kai ake yi. Magana ce kawai ka'ida Annabi ya je ta amma wanda ya hau kansa, wanda ya hau kan wannan ka'idan ya tafi gaba ɗaya.
To,
Sannan wai wannan maganar na ƙarshe, afuwa sarki zaki, shin wannan aƙida ne na sufaye wannan maganan ko ba aƙida ba ne na sufaye? To kalman aƙida ya kamata mutane su dinga kana kalman aƙida. Aƙida wani abu ne da in baka ƙudirce shi ba, zai zama da cewa ka iya fita daga musulunci ko ka yi kaza. Wannan maganar da ake na maganar Chief Imam da maganganun da muka kawo ba ana babin aƙida ba ne, ba ana babin aƙida ba ne. Magana ce wacce kawai take akan maziya, wata falala ce, falala ce. Yanzu sai wani ɗan ɗariƙa sai ya zo ya ji wannan maganar ba tare da ya ɓatanci ba, sai ya ce shi bai yadda ba. Shikenan, ko kai ba wai kace baka yadda ba sai ka fita a musulunci? Baka fita ba, amma matsalar shine kafir.
ko kowa na da dama ya ce bai yadda ba, amma
Yawa, in ka ce baka yadda ba shikenan, amma ka kafirta to kuma ka shiga matsala. Dan me zaka kafirta? Dan me zaka kafirta?
Mm.
Ba dalilin da aka kafirta. Ba magana ce ta aqida ba, magana ne na falala kawai. Magana ce ta falala. Allah kuma yana iya yi, zai kuma yi, tabar ya ma yi, an gama, tabaraka wa ta'ala.
Ya yi wa mutane da yawa suna nan. Da haka wannan magana ce ta falala, ba magana ce na kafirci ko kaza ba. Wanda ka ji ya kafirta, abin da ya sa har muka yi wannan lakcan, muka yi wannan zafin, saboda wasu sun kafirta, sai muka ɗebo a littattafan su.
Wannan wanda shi ya taba alkawari ya ce in aka gina masa gida ko aka gina masa wannan bango zai ba wa mai shi aljanna, shi aka ce ya rubuta, ya rubuta, kuma ya mutu, she wannan takarda ya zo Allah ya nuna ya bashi wannan. Shin kowa ya yarda da wannan ko shi ma an kafirta shi?
Ya bashi. Yau ka gani, ga yanzu wannan an kawo, amma wani ma bai taba sanin wannan abun ba ma zai rasu, sai ka ce zai shiga wuta ko zai shiga, sai ka ce zai shiga wuta. Babu, ba kuma wanda muka taba ji ya kafirta shi akan wannan abun. Abu Hatimin Razi wa zai kafirta shi to? Wa zai kafirta shi? In ka kafirta shi, misali shi Abu Hatimin Razi, shi wanda ya kawo kissan cikin Albidaya wani yaya Ibn Kasir malami ne, bai fi ka sanin waye Abu Hatimin Razi ba, bai fi ka sanin hadarin aqida, me yasa shi bai kafirta shi ba? A babun karamarsa ya kawo. Ba wani malami da ya kafirta shi. Wannan babi ne na falala, babi ne na falala kawai ake magana. Da Allah dan Annabi mutane su fahimci wannan. Allah ya sa kola ya fahimce ni kuma jazahullahu khairan, Allah ya saka mai da alkhairi.
To, kamin mu ɗauki na ƙarshe ne, na ƙarshe za mu ɗauki ga Alhaji Lukman Shamba, wai yana wayin isar da gaisuwan shi zuwa gare ka. Alright. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Masha Allah, Alhaji Lukman, ahlan.
Sheikh Ridwan, Dr. Ridwan, kai ne na ƙarshe, don Allah sauran ku ya haƙuri. Bismillah, Doctor. Assalamu alaikum, Dr. Ridwan. Ko ka daɗe kan layi kai bacci ne? Domin akwai wanda muka taba kira shehi. Ashe ya sai kan layi yana jin yana son yayin magana har bacci ya ɗauke shi.
Allahu akbar.
Ko Dr. Ridwan, Dr. Ridwan, assalamu alaikum. Gaskiya daɗe kan layi.
To a ɗauki wani mana, sarki zaki.
Da na so ya zama na ƙarshe ya so a mana da saboda okay. Assalamu alaikum, Dr. Ridwan. To, na san kai bacci ko, Dr. Ridwan?
Na'am, sarki zaki, namu.
To, masha Allah, kana tare da Sheikh Abu Fatih Sani Tijjani kan nan.
Ina gaida a shi mu a Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani da wannan kuma na kira ne don in karasa dariyan da na yi ta yi kuma in ma wahabiyawa addu'a.
Adams. Yana jin. Dariya.
Allah taimake su, Allah ya sa su gane, Allah ya shirye su. Saboda sarki zaki, gaskiya karatun ya bani dariya ba ɗan kaɗan ba. Abin da ya sa ya bani dariya kuma, sarki zaki, mutum ne sai ka je gidan shi ka ga irin dottin da ya gani a gidanka.
Malam Ridwan, a ɗazu networking ya ɗan shek da ka repeat abin da ka faɗa.
Na'am sarki zaki, wato abun na ce a sha'anin wahabiyawa yana ɗan bawa mutum dariya kuma da tausayi. Misali mutum ya zo gidanka ya ga dotti sai ya ce duk wanda yake cikin gidan nan kazami ne. Sai ka je gidan shi ka ga irin dottin da ya gani a gidanka, sai ka ce gidan nan yadda dottin gidana yake haka yake a cikin wannan gidan. Shi ma 'yan gidan kazami ne? Sai ya ce a'a, akwai dotti dai amma 'yan gidan masu tsafta ne. To in mutum yadda suke presenting irin abubuwan nan nasu, suka ce abu kaɗan 'yan ɗarika kafirci ne, kafirai ne. Sai ya zo ya kawo irin masail ɗin a cikin gida, sai suka kori duk sauran malaman nasu, suka ce ba su yadda da su ba ma, malaman su ne su Ibnu Taymiyya kawai yanzu suke so a kawo inda ya faɗa shi kaɗai. To abu da suke ɗan tawilin wannan littafin na Uqudu Duriya, Al'uqudu Duriya da shi, sai su ce ai littattafan akwai wanda suke cewa wai duk da ba a kama suna, wai ai sufaye ne suka rubuta Al'uqudu Duriya din, ba malaman su ba ne, ba kaza ba ne. Kuma fa abin da zai baka mamaki sarki zaki yi, shi Ibnu Taymiyan kansa ya ce shi sufi ne. Shi ya rubuta wasiya ya ce in ya mutu a binne shi a makabartan sufaye. Yace shi sufi ne. To kenan In ma littafin suka ce sufaye ne suka rubuta wannan littafin, to ai shi Ibn Taymiyyah shi kanshi ya yadda cewa shi sufi ne, kuma sufayen ɗalibansa ne, ya yadda da su. Zilliya ne kawai da ya samu na kin sufaye da sauran abubuwa da yi, shi ne ya fita kan layi. Shi yake cewa labistu firqatal tasawuf mina durukin jama'ati mina shuyuk. Yace Allah ya bashi arzikin saduwa da shehunnan ɗariku daban-daban, kuma ya sa daga ciki Abdalu mafi inganci wadda ya fi jin daɗi daga cikin waɗanda ya sadu da shi na sufaye ɗin, ya ce Sidi Abdulkadir Ajiyal. Ya ce Sidi Abdulkadir shine shehin da ya sadu da shi ya ji daɗi, kuma ya karɓi ijaza a wurinsa cewa shi ma ɗan ɗarikan Kadiriya ne. Kuma shi Ibnu Taymiyya faɗin haka da yake yi, sarki zaki, bai haɗu da Sidi Abdulkadir ba. Kaga na farko ma a maganan shi ƙarya ne kenan da girman shi. Muna girmama shi, amma a nan kaga yayi ƙarya, bai taɓa haɗuwa da Sidi Abdulkadir ba, tsakaninsa akwai mutane. To shi hutar da mu daga wannan littafi, shi Ibnu Taymiyya ko ba shi ya rubuta wannan littafin ba, malaman da suke yawan tawilu su ce sufaye ne ai suka rubuta, kafircin da yake ciki dama ayyukan sufaye ne. Shi Ibnu Taymiyya ya ce shi sufi ne, kuma almajiran shi ne sufaye da irin waɗanda suka yi irin nashi zilliyan suka ware gefe kan shi, kuma masoyansa su suka rubuta abin da sun yadda da shi. Don haka mu mun yadda da wannan littafin na Wahabiyawa ne, ko da sufaye ne suka rubuta, sufayen Ibnu Taymiyyah ne. Don haka abin da yake ciki shine za a zo a tabbatar mana kawai kafirci ne ko ba kafirci ba ne. Wanda ya kira ɗazu ya yi adalci, mutumin kirki ne, ya ce wanda ya ce sufaye sun yi kuskure ko kuma Maulanmu Shehu Nuhu ya yi kuskure, ya kafirci ne abin da ya faɗa. Ya ce wanda ya ce kafirci ne shi ma ya yi kuskure. To wannan yana da adalci, mun gode, Allah ya saka mishi. Allah ya sa duk wabiya su dawo kan haka. Mun gode shi, Allah ya saka da alkhairi, mun ji daɗin karatu sosai.
Masha Ridwan, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. To jama'a ku yi haƙuri, Shek zai mana ta'aliki. A yabi don Allah callers ku yi haƙuri. Naga Malam Adams na so ya kira, don Allah ka yi haƙuri Malam Adams. Insha Allah next week Sheikh zai na Sheikh.
Kana sauri ne da mun ɗauki mutum ɗaya ko biyu ai.
To shikenan. Malam Adams, Malam ya ba da dama. All right. Malam ya ba da dama.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh Malam Adams.
Sarki zaki. Na'am.
Na Malam Adams.
A tanda ne.
Shan duka ne Malam Adams, ya gida?
A lafiya lau, ya malam? Ina gaisuwa.
Malam yana jin ka yana amsawa.
Masha Allah. Abin da ke da shi shine sako ne zuwa ga malam.
Na.
Malaminmu Sheikh Bafa Hotoro to yana neman shi a zama da
Malam Adams, wannan ka sauke mukan topic. Eh, shi yana son ya kira shi da kanshi ya call.
ko
Ai telephone line na nan. In ya call mun pick wallahi. Shi yasa kan mu sauka kan karatu, ya hankuri, ya hankuri, kan mu sauka kan abin da ba karatu, ya hankuri.
ko To gaskiya da message da na kawo kenan wallahi, don sabida ya kin da
Okay, ka ce mai wallahi anya na buri ga telephone line mun saka nan ga ya call, ya call na pick. Ya call wallahi na pick.
A'a, da ya so ne a zama, ka gane ko, tare da na
Eh, ai yanzu in ya call ai magana karatu da malam yayi shi no kuma zai zo ya tambaya, wallahi akwai dama. Na bashi, mun bashi dama. To amma bai call ba mu ji shi ba.
To malam baya malam baya so ya zama tare da shi ne.
Sako ya haƙuri, shi da kanshi ya call na pick wallahi.
Eh, don sabida shi ya bi shi Ghana ma, ka gane ko, sarki zaki, ai bai samu sun zama ba.
Malam Adams, don Allah, don Annabi zaka sauka na akwai girma, zaka sauke mukan karatu don Allah. Kaga da zo haka wani zai kawo wani kiran suna nace a'a sam, mu tsaya kan abin da muke don Allah.
Ko to na gode sosai, Allah ya saka da alheri Haji sarki zaki.
Ya hankuri. Amin, amin, amin. Na gode, na gode.
Jazakallahu khair.
Okay. Don Allah jama'a kowa zai kira tsaya kan topic. Tsaya kan topic abin da ake tattaunawa don eh.
Kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yanzu wala hankali na yana wani guri, na so shi in mai tambaya in ce to yaya batun waɗannan abubuwan da aka karanto, kasa yana da kyau mu dinga jin ansa daga bakin su.
Alexa, last caller kenan.
Sarki zaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller.
Sarki zaki, wa alaikum assalam.
Na caller, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sarki Zaki, Bello ne daga Bauchi Azare.
To masha Allah, Malam Bello, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani ka wannan layi.
To ina gaida malam da kai da masu sauraro gaba ɗaya.
Masha Allah, malam yana ji yana amsa.
Duk da ma karatun ni a ƙarshe ƙarshen nan na samu na shigo.
Ah, to a ƙarshe ƙarshe yanzu akan me zaka yi tambaya in dai baka ji karatun ba?
Ya akwai maganganun da nake so na ɗan yi magana na cewa wannan wanda ya sauka malam da Allah me sunan shi wannan? Sarki Zaki.
Kai baka ji karatun ba kuma bai kamata mu baka dama ba kenan.
Wanda ya sauka.
Yanzu zaka maganan wani wanda ya zo sauka ne, mu saya kan kaga duka ya sauke mu kan karatu. Ka gane?
Ok, shi din ba kan tofi ya to ba damuwa, a tashi lafiya.
Ya hankuri. Kai da kanka kace ba, kai da kanka kace baka ji karatun ba. Kai da kanka kace baka ji ba. Shi yasa don Allah ya hankuri.
To amma ina da magana da kai.
Eh, to bari mu kare program ka kira ni, ya hankuri.
Sarki Zaki, ba a samun ka kwan kira ka wallahi.
Eh, kamar mini audio insha amma na baka dama za ka shigo da wani magana daban ne. Kuma ka ce
Malam, wannan na gane shi dan garin mu ai ba salafi ne ko?
eh, Malam Bello, Malam Bello nawa. Don Allah Malam Bello, imin audio, imin audio. Kaji, ya hankuri, ya hankuri.
To ku tashi lafiya.
Eh, na gode, na gode. Kai malam. Don Allah jama'a, za mu ina so ba mutum ɗaya dama shi malam ya wada taliki, malam ya wada da wanda ya bugo duka na ɗauki kowanne, na ɗauki callinsa shikenan. Okay, barin ba ɗan TikTok dama. Okay, ba wurin ba ɗan TikTok dama. Don Allah callers ku yi haƙuri, ku yi haƙuri saboda Allah. To, ɗan TikTok ban samu ɗan TikTok ba, to barin ba kowa na samu, ga wani ya kira. Wannan ka kira da zuwa yi. Kola kai ka kira da mun ba a ka yaka. Ka kira ɗazu ka yi tambaya ko?
Wani akan WhatsApp?
Ah, ba karatun nan ba ka kira ka yi tambaya ba.
A na kira baka ɗauka ba dai.
Profile picture kan ga ba kai magana ba.
A ban magana ba sarki, baka ɗauka ba.
To, ya suna ka, daga ina ke kira?
Muhammad ne daga Texas.
Muhammad daga Texas. Okay. To, masha Allah, kana tare da Shiga Abu Fatah Sani Tijjani ka wannan layi.
To sarki, na ma gaisuwa kuma na gaida babban malami, Allah Ubangiji ya saka da alheri da karatun da aka yi.
Masha Allah.
Da aka yi daidai sarki zaki, Allah Ubangiji ya ba da lada, kuma da aka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe.
Amin. Amin.
Abin da ke so cewa malam shine wato akwai wasu maganganu da yawa da muke ci waje kamar irin wanda ya kawo da wannan maulanmu na Ghana. Wato ya kamata a samu lokaci sarki, wato Sheikh Alfatai yana zuwa ana mai tambayoyi wato da irin wannan maganganun haka nan yana samu yana wawaye mutane hankali, saboda idan irin wani ƙarfi irin magana haka wato kada ya tada hankalinsa, ya ga taɓa jin bayaninsa.
Okay, irin maganganun sufaye ko?
Yauwa, irin maganganu haka a samu lokaci ko da so ɗaya ne a wata ko so biyu a wata.
Okay. Okay.
Zama yawanci zaka ji an kawo wani shubuha, an kawo wani babban magana, wato a ce Shehu Ibrahim ya ce kaza ko kuma wani Shehu kaza a Ghana ko a Najeriya wani ya ce kaza da ba fahimta ba, amma yana cikin littattafan sufaye. Ka gani shi kuwa daga kawo shubansa, wato ana waye mutane hankali, suna fahimtar mai abun da ake abu, saboda gobe idan aka ji kuma wato ba shi kuma mutum ya tada hankalinsa ya kafarta mutum ba.
Na'am.
Ka gani to na da
Shawaran ka yana da kyau. Masha Allah.
yawa.
To mu je kan tambaya.
Na tambaya guda biyu, na tambaya guda biyu. Na farko na son maulanmu ya mana bambanci tsakanin wato ka ce mutum kafiri ko kuma ka ce wannan maganar kafirci ne. Me bambanci tsakanin ka ce mutum kafiri ne ko kuma wato
Maganarsa kafirci ne.
ka ce wannan maganar kafirci ne ba tare da ka taba wato me shi ka ce shi kafiri ba ne. Sannan magana na biyu, wato idan ni ne ban sani ba ko ne ba fahimta da kyau ba, dan na saurara program tun farko, kila ma ina kan shafin ma sa'an nan ma aka fara wannan program sarki zaki. Akwai inda aka sa bidiyo din shi maulanmu na gane da yi bayani cewa ya lamace mutane wato alherin duniya da lahira. Na ga lokacin da maulanmu ke karantowa cikin littafi Ina ga kamar akwai bambanci tsakanin abun da Maulana muke karantowa kuma da abun da shi wannan malamin mu na Ghana ya faɗi. Ina gani, ba sani ba, saboda shi ya ce wato duniya wal ukhra, amma da lokacin da Shaka Alfata yake karantowa ina gani kamar akwai bambanci kaɗan. To in dai haka ne, menene bambanci? In dai kuma ba haka ba ne, ina so dan karanto mana cikin littafin da ya karanto, kamar littafin Shehu Ibrahim ne na tsammani, irin abu haka ne. To ina ganin dai bagan tambayar nake so yin guda biyun da yake nan, Sarki Zaki. Kuma Allah saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Okay, bar malam ya ba mu amsa shikenan.
Karatu muna fahimta sosai, muna fahimta sosai sarki, kuma kai ma kana kokartawa.
Masha Allah.
Yawanci na program, kowace program ina da tambayoyi nake rubutawa, amma dai kafin dai a ƙare program shirin ji kamar ka irin tambayoyin haka nan, saboda ka gane kamar kana rage mana aiki kenan mu masu saurara.
Ah, abinda yasa abinda kaga malami ya zo ya karatu sosai irin haka.
Eh, yawa.
Wani tambayoyin ya shigo yawa shi ga yanzu ba ma tambaya ba, ana son a sauke malami ka karatu. Mun tambaya ya ce karatu, amma kamar wani tambaya kaɗan ya ba da wani amsa da yawa, tambaya kaɗan amsa mai yawa, shi karatun yayi tsari, karatun yayi kyau.
Topic haka. Eh,
Ka gane?
exactly, exactly, haka haka ne, haka ne.
Wani kana gani ba tambaya ba zo ba, jayayya ne. To in aka ɗauki tambaya kaɗan, malam ya ba da jawabi da yawa, to na malam muke son mu jin. Ka gane?
Yawa, yawa, haka ne.
Eh, to ina gani shi sa abin da yasa kenan muke takaita tambayoyi kai yawa kai bata wa malami karatu.
Yawa, eh, sadaka kuma na son kana buɗe sarki zaki kafin sauka.
A kaka kara yayi yayi yayi, kaka kara ya kuri.
Wato yawanci a ba tambaya ba, yana da muhimmanci sai wannan da Allah, saboda kaga in ka duba comments, wannan abu ya yawa comments.
A in dai batun wannan ne, don Allah kaka yi magana ma.
Kaman a ba zagi ba ne, yana da muhimmanci wannan, yana da muhimmanci sarki, ba zagi ba ne da Allah.
Okay, to muji, oh, to muji ka, muji ka.
Yawa, wato kaga idan Sheikh Al-Fatah yana karantowa ya ce wato kamar an ce a cikin littafi, kaga ana tambaya wa ya ce. Kaga yana da kyau wato shehu idan zai karanto ya dinga cewa a wane kaza ya ce, idan ma zai yiwu ne ma ya dinga faɗi mana wato identity wanda ke magana, wane ne shi, shi wane ne.
Okay. To shikenan, mun gode. Bari malam ya ba mu amsa.
Kaga yana da muhimmanci sosai, yana da muhimmanci sosai.
Okay.
Allah ubangiji ya saka da alheri sarki, kuma Allah ya saka wa malam ma da alheri.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ubangiji ya taimaka mana insha Allah.
Amin, mun gode wa sallallahu.
Assalamu alaikum.
To, ku yi haƙuri. Bismillah shek.
Yawa shi in fara magana sa ta ƙarshe kai, amma ko wani bawabiya ne zai ce wai ina karanto an ce kaza an ce, sai ce ina littafi. Ai ni ban taba magana ban ce sun ce, ban taba ka littafi ba. Ai ban taba yi ba ko so ɗaya.
Na'am.
In dai na ce sun ce, to sai na ce maka a littafi kaza shafi na kaza. Har na yi tunanin in daina ma, ka san me yasa?
Me yasa?
Saboda so da yawa yanzu duk irin waɗannan maganganun da muke binciko musu, billahi lazi daga su har malaman su ba su sani ba.
Eh.
Wallahi ba su taɓa ji ba, sai in mun kawo ne sai kaga kuma saboda rashin kunya wai mutum kuma ya zo yana gaya mana ai malami na me ya ce, maganar da baka taɓa sanin ta ba, baka taɓa duk maganganun da muke yi billahi lazi ba su taɓa ji ba, wallahi rantsuwa da Allah nake ba su taɓa ji ba, sai in mun karanta in sun ji sai kaga kuma suna cewa za su yi wa mutane gardama akai. Allah ya sauƙi. Maganar sa na ƙarshe, maganar da na kawo na Chief Imam da maganganun da na kawo, maganganun suna da yawa. Wace magana yake faɗa? Na karanto maganar Ibn al-Qayyim, na karanto Ibn Kasir, na karanto Zahabi, na karanto Ibn Abdul Hadi a cikin Al-Uqudud Durriya, na karanto Ibn al-Qayyim cikin Alwabilu da Madariju, duka na karanto. To kaga ban san wanne kake nufi ba, don haka dole da ka ayyana sai in baka bayani. Sannan tambaya ta farko da yayi cewan kafirta, bambancin kafirta mutum kafiri da bambancin aƙida. Eh, dama abin da ake kenan, zaka iya kallon aƙida kaza ka ce aƙida kaza kafirci ne. Abin da yawancin malamai suka fi yayi kenan, ba fiye ayyanawa ba. Ko da mu da muke magana zaka ji mun ce wane kaman kaza kafiri haka, ba wai mu ce ka ba ma yi, sai dai mu ce musu in kun ce kaza kafirci ne, wane a wajen ku ma'ana da irin maganan ku ya zama kafiri ilzami. Amma ba kawai in jawo in ce maka wane kafiri wane mushriki yanda suke yi ba. Eh, akwai bambanci lallai babu shakka tsakanin a kafirta aƙida da kuma takfirul muayyan, ka kafirta wani ka ayyana shi ka ce wane ɗin nan mushriki ne, kafiri ne. Sai dai in kana nufin misali wane wane sun yi kaza a almajiransa sun ce kaza kafirci ne, to in kaza kaza kafirci ne ana nufin wane kafiri, to kuma wannan daban. Yawa, to wannan dai shine. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu dace. Na'am sarki, in ba wani bayani.
Oh, assalamu alaikum sarki.
To,
Na'am sarki.
A mana taliki, a mana da kenan.
To bismillah, abin da yake taliki na ƙarshe, abin da muke so a su wahabiya su gane, mas'ala ce guda ɗaya. Idan abu ba su sani ba, to da Allah su daina garajen faɗawa. Kuma ƙarshen rashin adalci ya tabbata kai ta ƙoƙarin kare malamanka bayan ga abin da aka faɗa, wanda inda maganganun malaman nan naka a littattafan magautanka ka gani, ba za ka ɗaga wa magautanka ƙafa ba. To sai kuma gashi an kama a littattafan malamanka. To inda gaske kake sunanka takafiri yan daɗi kaulasan, to dole ne ka kafirta gaba ɗaya har malamanka. To amma kaga a nan sai dai ka ji mutum ya bugo, ai malaman nan ai gaskiya dai haka ne sun yi kuskure. To in sun yi kuskure, me yasa ba kwa cewa malaman ɗariƙan su ma kuskure suka yi a shirya gurin? Sai ku kafirta. In an zo kan malaman ku kuma sai ku ce wallahi sun yi kuskure. A ji tsoron Allah dan Allah. Wahabiya, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wannan maganar da ake yi daga ƙarshe, menene hikiman da yasa kake jin malamanmu sukan ce wani mun muku lamana na jin daɗi duniya da lahira? Hikimar shine, sarki zaki, kowa ya ji wannan da ke wannan kusan ita ce nukudar dama da nake so in ɗaure magana ta da ita. Shine sukan faɗi haka bina'an, suna yin gini akan abin da ya tabbata daga cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljannata, wanda duk maganarsa ta ƙarshe ta zamanto la ilaha illallah, wannan dan aljanna ne. To kuma ɗariƙar Tijjaniya karankaf da 'yan Tijjaniya abin da aka gina su akai shine istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To in mutum ya lizimci wannan wuridin yana yi har ya mutu akai, ba kama da kamai zamana da karkamai, Allah da manzon Allah sun mai zamana, zai je aljanna. Da shehi ya faɗa shi nusha rubutu da ya ce ya ma da mana ko bai maka da mana ba, babu alkhairin da ya wuce istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. To bisa waɗannan hadisan su suke kallo sai su ce wa mutum sun yi mai zamana na aljanna, saboda sun san me yasa. To in da mana aljannan, in aljannan daɗi ne, ba a ba wanda baya istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, ba a ba wanda ba musulmi ba. Ashe zamanar da ake yi ana yi wa wanda ya lizumci la ilaha illallah ɗin nan da istighfari da salatin annabi. Sai yasa kai ma yanzu ba wahabi da za mu ganka ka lizumci la ilaha illallah, ka lizumci istighfari, ka lizumci salatin annabi, baka gaba da su, to da sai mu ce maka kai ma an maka zamana. To amma matsalar kai kana gaba da waɗannan abubuwa guda uku, la ilaha illallah, istighfari, salatin annabi, kana gaba da su, to ya za a yi ma da mana? Wallahi ba wahabi ka lizumta ka gani, in na ga ka dage akan la ilaha illallah da salatin annabi ɗin nan, ka dage akan su, tunda su suna da alƙawari insha Allah in dai kana yi zaka mutu akai, wala za a yi ba da manan aljanna kuma zaka shiga ba wani matsala. Matsalar to kana gaba da abubuwan aljanna, sai sa kaga zaka ga ana ta kawo waɗansu abubuwa suna zuwa cikas da sauransu. Da haka wannan dai magana ta Chief Imam ba komai ba ne. Maganar da muke faɗa, idan za ku kafirta Chief Imam akan wannan magana, to ku ji tsoron Allah. Ku kafirta Ibn Taymiyyah da yake rantsuwa so 70 ya ce dole sai Allah ya mai yanda yake so, ya ce yana ganin Lawul Mahfuz. Ku kafirta Ibn al-Qayyim da ya kawo yake cewa Allah yana buɗe musu ƙofofin aljanna, su ga aljanna, su ji ƙanshinta, su sheƙe ta in sun zo gurin Ibn Taymiyyah. Ku kafirta waɗanda aka kawo baitukan da aka kawo littafin nan cewa Ibn Taymiyyah yana ciro mutane daga wuta ya kai su aljanna, kabarinsa yana kyautan aljanna, duk wanda ya makwabce shi dan aljanna ne. Wannan duk yana cikin littattafan ku. Ku kafirta batun da Ibnu Kasir ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya na cewa Abu Hatim Razi ya rubuta wa wani zamanin aljanna. Littattafan malaman ku ne su suka kawo wannan. To duk irin waɗannan suna nan. Da haka bai kamata kuma ku zo kawai ka mai da laifin ka tudu ka ce za ka hangi na wani misali. Ballantana mu abin da muke ba wani laifi ba ne, ba wani abu ba ne, abin nan ya tabbata akwai shi. Da haka muna da ayoyi da hadisai da muka fahimto wannan abin ta cikinsu. Baka fahimci haka ba, ta rage maka, kai ta shafa. Amma kuma baka da yancin ka kafirta muka kafirta malamanmu. Idan ka ce za ka yi wannan, to kai ma sai ka yi haƙuri da abin da zai biyo baya akan malaman ka. Duk yadda muka luguguyta su sai ka yi haƙuri, kai ka jawo. Dan ba yanda za a yi misali wani bawahabi ya zo ya taba irin su Shehu Sha Rubutu, ni kuma zo ina taba kan na taba ka na ci baya, ba kai zan taba ba, Ibn Taymiyya zan ma dukan tsiya, ba ruwa na, yanda na ji zafi kai ma ka ji zafi. Haka maganan yake.
Da haka dan Allah, in ba kwa san a taɓa malaman ku, ku daina taɓa malaman kowa. Ba sharaɗi ba, ba wani abu da ya zo ya ce dole he na yi addini da fahimtar Ibn Taymiya. Yawwa, ni ban ma yadda ma musuluncin sa ma ya inganta ba ma, ballantana ka sa mai sharaɗin yana yi musulunci da fahimtarsa. Ban ma yadda musuluncin sa ya inganta ba, ballantana ka sa mai sharaɗin sa yana yi musulunci da fahimtarsa. To kaga ashe kuma kai ma ban ce maka kai da nawa shehunan ba. Ya rage maka ka riƙe Ibn Taymiya, ka je can ka bar ni kuma da jikokin Annabi da na riƙe, su Shehu Tijjani da sauransu. Da haka Allah ya mana magani, Allah ya dacar da mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ga qadri wa lazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Sarki, Allah ya saka da alheri.
Mun gode Shek, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Amin.
Mun gode.
Jazakumullahu khairan.
Mun gode.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai, alhamdulillah.
Yes. Sabon sati ranar Juma'a kuma jama'a.
Insha Allah.
Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Amin.